A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, Hukumar Bayar da Lamuni ta Duniya IMF ta amince da ba Ghana bashin dala biliyan 3 don farfaɗo da tattalin arzikinta. Shin menene alfanun basussukan da ƙasashen Afirka ke yawan ciyowa? Muna ɗauke da sharhi da ra'ayoyin mutane. Sannan za mu leƙa Najeriya don jin yadda basussukan da ƙasar ke ciyowa ke shafan sauran harkokin tattalin arziki a ƙasar. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin Taska na wannan makon zai duba matsalar basussuka da ƙasashen Afirka ke karɓowa daga Bankin Duniya da kuma Hukumar Bayar da Lamuni ta Duniya IMF. A cewar wata ƙungiyar ƙasa da ƙasa mai zaman kanta da ake kira ONE, wato ONE. A shekarar 2021 yawan bashin da ake bin ƙasashen Afirka ya kai kusan dala Amurka biliyan 650. Ƙungiyar ta ƙara da cewa a ƙarshen wannan shekara ta 2023, ƙasashen Afirka za su biya kusan dala Amurka biliyan 69 a matsayin kuɗin ruwa na basussukan da ake bin su. Lamarin da masu sharhi suka ce ba zai ba ƙasashen damar kashe kuɗi wajen gudanar da ayyukan raya ƙasa ba. A makon da ya gabata, Hukumar Bayar da Lamuni ta Duniya IMF ta amince ta ba Ghana bashin dala biliyan 3 da Ghana za ta biya a shekaru 3 domin farfaɗo da tattalin arziki. Sai dai masu sharhi a nahiyar Afirka suna tafka muhawara akan ko irin wannan bashi yana da alfanu ga ƙasashen Afirka ko kuma yana ƙara munin matsalolinsu yake yi. Bayan amincewar da Hukumar Bayar da Lamuni ta Duniya IMF ta yi na baiwa Ghana rancen dala biliyan 3 a makon jiya, ministan kuɗi na ƙasar ya ce sun samu kashin farko na dala miliyan 600 a dala biliyan 3 ɗin. Hukumomin Ghana sun ce za a yi amfani da kuɗaɗen ne wajen aiwatar da kasafin kuɗi da rage hauhawar farashin kayayyaki. Mutane a Ghana suna ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu a game da sabon bashin da gwamnatin ƙasar ta ciyo. Hamza Adams na ɗauke da wannan rahoton daga Kumasi.
Ghana, wadda ake kallo a matsayin ɗaya daga cikin masu ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka, sabida arzikinta na zinariya da kuma koko, ta tsunduma cikin matsalar tattalin arziki sakamakon annobar COVID-19 da mamayar da Rasha ke ci gaba da yi a Ukraine. Hakan ya haifar da hauhawan farashin kayayyaki da ƙasar bata taɓa gani ba cikin shekaru 21 tare da faɗuwan darajar kuɗin ƙasar. Dubban jama'a ne suka hau titunan babban birnin ƙasar wato Accra, inda sun ka aiwatar da zanga-zanga na buƙatar da gwamnati ta ɗauki mataki akan matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki da ƙasar ke fama da shi. Gwamnatin ƙasar ta tunkari asusun ba da lamunin ƙasa da ƙasa wato IMF domin neman tallafin rancen kimanin biliyan 3 na dalar Amurka. Ministan tattalin arzikin ƙasar Ken Ofori-Atta ya tabbatar a makon jiya cewa Ghana ta samu dalar Amurka miliyan 600 a matsayin kashi na farko cikin kuɗin tallafin. Masu sharhi na ganin wannan tallafin zai kawo sauƙi ga al'umman ƙasar da akasarin suke amfani da abubuwan da ake shigo da su daga ƙasashen waje.
To wannan kuɗi zuwan shi zai taimaka ma gwamnati wurin ya biya ma'aikata nan zuwa wasu watanni kadan. Sa'annan kuma wannan kuɗi zuwan shi kuma zai sa kuma cedi ya yi harbashi ya tashi. Don ka duba cedi ta mutuwa, amma yanzu in ka duba cedi ya stabilize kuma ya zo yana tashi yana ƙarfi. To wannan zuwan dola zai sa cedi kuma ya yi dan ƙarfi. In ya ƙarfi kuma zai taimaka ma masu zuwa suna kawo kaya waje.
Wasu al'umman ƙasar sun tofa albarkacin bakinsu bisa wannan tallafi da gwamnatin Ghana ta samu.
Muna fata ne inda kuɗin ya zo, ya zo muna alheri da kowa, kowa ya shafi kowa. Don yau lamarin aikin mu ga gaskiya komi ya sanyi, kuma lamarin mu aikin mu ga ko inda wannan kenan duka ya gani lamarin ko ina ya yi system komi ya bata, ga dola ya je bisa ga komi dai ya bata.
Loan ga dai gaskiya Ghana bai amfana muna komai don an daɗe ana karɓa. Kuma gwamnati ya zo, gwamnati da ke kai wanda ke opposition shi yana zagin su kamar kuta shi IMF, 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 IMF. IMF da bai kula muna komai.
In sabon gwamnati yawan gwamnati zai sauka, wani sabon gwamnati shi ma haka no, shi ma zai zo faɗi, shi ma shi karkashi je karɓi. Ko ba mu ci amfani mu mutane kasa.
Duk da samun tallafin da Ghana ta yi daga asusun IMF, wasu sharuɗɗa da anka gindaya wa ƙasar za su iya yin tasiri sosai akan al'umma, musamman marasa ƙarfi.
Yanzu ka lura, kuɗin wuta ya karu, kuɗin ruwa ya karu, telecommunication su MTN duka sun kara charges su. Saboda me? Gwamnati yana zuwa yana ba su haraji, tax, don ya samu kuɗi da zai biya ba su kan shi na waje. To kaga wannan talaka da ke amfani da ruwa da wuta, a ta ma wurin kwana, don mai gida shi ma zai kara kuɗin shi, zai kara kuɗin daki. To wanga duka damuwa ne ga talaka.
Hamza Adam, taskar VOA, daga Kumasi, Ghana.
Alƙaluman ofishin kula da basussuka na Najeriya sun yi nuni cewa yawan bashin da ake bin ƙasar ya tashi daga sama da naira tiriliyan 39 a shekarar 2021 zuwa fiye da naira tiriliyan 46 a shekarar 2022. Yayin da gwamnati ta dage da ciyo basussuka musamman daga waje. Masu sharhi kan al'amura sun yi gargaɗin cewa kuɗin ruwa da Najeriya ke biya na basussukan da ta ciyo ya haura kuɗaɗen shigar ƙasar, abin da ke jawo naƙasu ga ayyukan ci gaba. Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoton daga Jos.
Kawo ƙarshen shekarar 2022, bashin da ake bin Najeriya ya cimma naira tiriliyan 46 da ɗori, ko kuma dalar Amurka biliyan 103 da ɗori, wanda idan aka tara da sauran basussuka da ake bin Najeriya cikin gida da waje, jimillar kuɗin da ake bin Najeriya ya cimma naira tiriliyan 71 da ɗori. Sai a nan sai a ga cewa akwai aiki ja gaban gwamnati mai shigowa ta Bola Ahmed Tinubu.
There's no government that does not borrow.
Ba wata gwamnati da ba ta ciwo bashi. Gwamnatin da ta fi kowacce arziki ma ta ciwo bashi. Sai dai ya kamata a yi amfani da shi ta yadda ya dace. Idan ko aka samu akasin haka, to zai shafi 'yan baya masu tasowa. Kuma haka bashin zai ta ƙaruwa har a zo a kasa biya.
Because the debt profile will keep increasing and we will not be able to pay.
Babu duniyar da ta ci gaba, wato abin da kuke kira infrastructure, abubuwan more rayuwa, in kai magana asibitoci, hanyoyi, wato wutar lantarki da waye, tana so ta gina ko da a yammacin Turai ne ko da a Amerika ne, sai an ci bashi ake iya yin wa'annan ayyuka. Amma abin damuwa, ya za a dawo a biya wa'annan basussuka, shine abin da ke fi damun talaka a cikin Najeriya.
Sannan kuma ga wani bashin na dala miliyan 800 da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya karɓo daga Bankin Duniya domin, in ji shi, rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da gwamnati ke shirin yi.
To shin bashin nan takamamme da ake cewa an ciwo, an ciwo, an ciwo, takamammen kasa gaba ɗaya takarda suka ce takamamme, to me aka ma talaka da shi wa'annan basukan? Tambayan da ya kamata mu yi kenan. Dan wani aiki ɗaya biyu a can bai hujjanta bashin da ake bin Najeriya na sama dala biliyan 108 da 'yan kai ba. Total debt koko external debt ɗin dala biliyan 40.8 da 'yan kai ba, bai hujjanta ba.
Ko da shike hujjojin da gwamnatin Najeriya take bayarwa wajen karɓo waɗannan basussuka shine domin ƙaddamar da ayyuka wanda za su canja rayuwar 'yan ƙasa, misali irin su hanyar dogo, gadoji da sauran ire-iren waɗannan ayyuka. 'Yan Najeriya da dama na gani cewa waɗannan basussuka ba komai suka haifar da shi ba, illa matsanancin talauci, rashin ayyukan yi da kuma zagwanyewar walwala da jin daɗin 'yan ƙasa.
It's a concern for many people because
Abun damuwa ne ga al'umma saboda yawancin basussukan daga ƙasashen waje ake ciyo su, kuma kuɗin ruwan da ke kan bashin yakan haura ko ya sauka. To idan kuɗin ruwan ya ƙaru, shi ma bashin zai ƙaru. Wannan shine abun damuwa.
In za ka ciwo bashi, ana sa shi ne a wani sector na economy da kamar zai iya dawo da kuɗin shi zuwa nan da wani ɗan lokaci. Zai taɓa rayuwar talaka, talaka zai ji cewa an taɓa masa wani abu ko an create mishi wani dama da misali zai samu aiki, samun shi zai bunƙasa, zai taɓa rayuwar talakan directly. Amma dan ka je ka ciwo bashi ka gyara jirgin sama ko ka yi hanya, kusan kamar a ce ne kawai ka ci bashi misali a ce dan ka yi aure.
Ba Najeriya kaɗai take cin bashi ba a cikin duniya.
Kwanan nan kusan sati 2 wanda har yanzu ba a karkare ba, takaddamar ko kuma tattaunawa da take faruwa kenan da shugaban ƙasar Amerika da ake ganin sun fi kowa tattalin arziki ƙarfi a duniya, na yaya za su ci gaba da samun basussuka domin su gudanar da ayyukansu na cin raya ƙasa. Ana tunanin ya za a yi a tallafa, idan ba su iya cin bashi ba suna magana to fa za a rasa ayyukan yi a Amerika, za a yi kaza, za a yi kaza. To irin matsalolin kenan da suke a cikin Najeriya. Kamar yadda na faɗa, dole abin damuwa ne a gurin talaka ya ji an ce ga basussuka, kuma da yawa ba sa iya sanin ma me aka yi da kuɗin. Wannan shi yake daɗa ba wa mutane tsoro.
To ko gwamnati mai shigowa za ta ci gaba da wannan al'ada ta ciwo bashi don gudanar da ayyuka, koko za ta canza salon nemo kuɗaɗen gudanar da ayyuka? Daga Jos a Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Shin wani alfanu ko rashin alfanu ne basussukan da ƙasashen Afirka ke karɓowa daga IMF da Bankin Duniya ke da shi ga tattalin arzikin ƙasashen? Alhassan Bala a Abuja ya tattauna da Nuhu Toro, babban sakataren ƙungiyar ƙwadago ta TUC a Najeriya.
To alhamdulillah, kowa dai ya sani Bankin Duniya ba ta ba da bashi haka kawai. Ma'ana duk ƙasar da Bankin Duniya ta baka bashi, dole sai ta zayyana maka wasu sharuɗa da dole za ka bi. Sharuɗoɗin nan ne gizo ke saƙa, domin nan ne talakawa suke shan wahala. Misali, idan suka zo ƙasar ku kamar Ghana da suka zo, za su ce dole a ƙara haraji. Ƙarin haraji kuwa dole zai shafi talakawa da ƙananan ma'aikata a ƙasa. Domin su suna ƙara haraji ne domin cimma nasu burin. Meye nake nufi? Bayan da za a yi a ce ƙasa tana da yancin gashin kanta, amma wata banki na duniya ta zo ta zayyana muku yadda za ku aiwatar da zamantakewanku ko kuma yadda za ku tabbatar da cewa an gudanar da gwamnatin ƙasarku. Shi ake kira a turance sovereign state, ƙasa mai yancin kanta. Ba daidai ba ne. To amma so da yawa idan Bankin Duniya ta zo ta ce dole sai kun yi kaza, dole sai kun ƙara haraji, dole sai kun tsuke nan, dole sai kun tsuke nan, daga ƙarshe talaka shi zai wahala. Amma idan ƙasar da za ta karɓi bashin ba ta yadda ba, ba su bayarwa. Kuma ina son tabbatar maka da cewa kamar yadda muka bayani kwanaki da suka shige, ita ansan bashin nan illa gare ta. Inda za a anshi bashi, ya zamana za a anshi bashi a ce nan da shekara ɗaya za ku biya, da tana da sauƙi. Amma so da yawa idan Bankin Duniya ta ba da bashi, za ka samu kuɗin da za a karɓa akan bashin ta fi uwar kuɗin yawa. To ai ta zama hauka. Za ka karɓi bashi, kuɗin da za ka karɓa, kuɗin da za a karɓa da za ka biya in ka zo biya ta fi uwar kuɗi yawa. Ai ya zama riba, ya zama fiye da riba. So abin da ya kamata ƙasar Ghana ta yi shine ta duba daga cikin gida, wato looking inwards, ta dubi, ta waiwaya, ta duba cikin gidanta yaya za a yi a samu a inganta tattalin arziki. Domin akwai abubuwa bila adadin da Allah ya albarkaci ƙasar Ghana da shi. Suna da gold wanda idan da za a sarrafa ta a Ghana, ina tabbatar maka ta isa ta riƙe ƙasar, ta ita kaɗai wannan ma'adinan ta isa ta riƙe ƙasar. To amma sau da yawa kamar irin matsalar da Najeriya take da ita, maimakon a sarrafa a gida sai a ɗibi ɗanyenta sai a kai can a ƙirƙiro ayyuka wa wasu a ƙasashen waje, amma kuma nan cikin gida Ghana yara suna gararan ba a cikin gari, babu aikin yi. Shi yasa za ka yi ta samun 'yan ta'adda sun yi yawa domin babu aikin yi. Yes, bashi tana da kyau a karɓi bashi, a karɓi bashi, amma ya zamana cewa ba bashin da za a bar wa 'ya'ya da jikoki da tattaba kunne su zo su biya ba, ba bashin da uwar kuɗin uwar bashin biyan bashin zai fi uwar kuɗin da aka karɓa, wannan ba daidai ba ne.
Najeriya na cikin ƙasashen da ke karɓan basussuka musamman a ƙasashen Afirka, wanda yanzu ana ci gaba da karɓa. Shin me yake sawa ma ƙasashe na Afirka ke zuwa waɗannan bankuna karɓo basussuka?
To abin da ya sa ƙasashe Afirka suke zuwa karɓuwa basussuka daga Bankin Duniya shine son zuciya. Son zuciya domin shugabanninmu suna buƙatan kuɗaɗe da za su yi amfani da shi a gaggauce.
Kuma hanya mafi sauƙi da za ka samu kuɗi yanzu shine ka cewa Babban Bankin Duniya kana so a baka bashi. Kamar misali na Najeriya, abin da ya faru, ai da suka zo suka ce Bankin Duniya suna buƙatar bashi, cewa suka yi na farko sai sun zara tallafin mai. Ba daidai ba ne wai su a Bankin Duniya cewa ba daidai ba ne ana ba da dan wani kaso daga cikin kuɗin man fetur da talakawa suke biya a Najeriya. Saboda haka abu na farko da Bankin Duniya suka faɗa wa Najeriya shine za ku janye tallafin mai, za ku ƙara haraji. To kaga wayannan abubuwa guda biyu kaɗai sun isa su sa talakawa da mutanen Najeriya a cikin wani halin kakani kayi. Saboda haka ita bankin duniya ba ta ba ta lamani, ba ta ba da bashi sai dai da wata ajanda nata da take ƙoƙarin cimma. Kuma za su iya cewa misali kamar farashin man fetur, idan aka zo fitar da shi za su iya karya darajarta. Menene karya darajarta? Su ce haraji na fitar da ɗanyen man fetur kaza ne. Domin me? Domin su cimma burinsu da kuma burin abokan aikinsu a duk duniya. Saboda haka bashi tana da kyau, amma a karɓi bashi wanda za ta zo tafi uwar bashin yawa ba adalci ba ne, ba shugabanci na gari ba ne. Kuma muna jan kunnuwan ƙasashen Afirka su daina ansan wayannan basussukan, domin za ta ƙara tsinduma su a cikin halin kakanikayi ne wanda ba 'ya'ya za su bar wa bashin ba, har jikoki har tattaba kunne za su zo su samu bashin nan kuma ba iya biya za su iya yi ba.
Madalla masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
Ghana na daga cikin jerin ƙasashe a faɗin duniya. Suka fi kowanne yawan masu cutar amosanin.
To wasu masu sharhi dai na danganta hauhawar farashin kayan masarufi a Najeriya akan faduwar darajar kuɗin ƙasar da kuma yawan basussukan da ƙasar ke ciyowa. Wani rahoto da hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta fitar ya nuna cewa hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya ƙaru a watan Afrilu, wanda shine wata na huɗu a jere a bana da ake samun ƙaruwar hauhawar farashin kayan masarufi. Baraka Bashir a Kano ta jiyo mana ra'ayoyin wasu mazauna birnin a game da tashin farashin kaya.
A yanayin yadda muka tsinci kanmu a wannan yanayi na tattalin arziki da yake taɓarɓarewa, labaruka suna zuwa cewar za a janye tallafin mai, sannan kuma yanayin tattalin arziki na farashikan abubuwa sun yi tsada, kamar irin su da a baya ana iya siyan mai ɗin nan na Turkiya ana siyan sa 1,900, yanzu ya kai kimanin 8,500. Irin su shinkafa mun santa 7,500, yanzu sai kai da gaske za a siyan ma ita 39,000. Kuma yanayin ƙarfin tattalin arziki dai abubuwa sun karye, saɓanin business da abubuwa suna ja baya ba kamar da ba. Gaskiya ba ma goyon bayan a ce za a ƙara sai da wasu kadarorin Najeriya ko kuma a ce za a ranto kuɗaɗe a ƙara yin wasu amfani da kuɗin. To in aka yin hakan zai janyo cewar in a baya kana siyan shinkafa 7,000, yanzu ta koma 37 ko da tara, to yanzu gaban ɗora a siye ta. Taliyan nan 1,700, yanzu ta koma 8,000. To yanzu ba mu san me zai faru ba idan suka yi wannan rancen kuɗi aka ciyo bashi, to nawa za a siye ta? Wa ya san nawa za ta je? Yanzu mashin ɗin nan a baya nawa ake siyan sa? Duk wanda gani akan mashin yanzu tsoho ne, an kasa siyan sabo. Mashin ɗin nan 70,000 ne, yanzu magana ake ta 500,000, 700,000. To yanzu duk irin wannan wanda yake yunƙurin za a yi su, Sai dai a tafi a ƙafa. Ba ma goyon baya.
So dangane da wannan bashi da ake ƙoƙarin za a karɓa a ƙasarmu mai albarka ta Najeriya, a gaskiya mu 'yan Najeriya wannan abu ba ma jin daɗinsa, saboda duba da yadda mutane suke shiga cikin wahalhalu, wanda idan aka kalli kamar a baya yanayin yadda kayayyakin abinci suke da kayayyakin dai masarufi gabaki ɗaya, za ga kana siyan abu at least in muka ce kamar shekarar da ta gabata ana siyan kamar shinkafa ₦1,100 ko biyu haka zuwa 1,100, amma a yanzu ina kyautata zaton ana siyan ta ₦2,000 da wani abu. 'Yar gida kuma ana siyan ta 1,000 da kamar 800. To gaskiya wannan abun ba zai haifar da ɗa mai ido ba, saboda in muka kalla yanayin yadda inflation yake faruwa akan kayayyakin da ma komai da komai kawai. Gaskiya mu dai ba ma goyon bayan cin wannan bashin, saboda 'yan ƙasa za su shiga wata irin musiba wacce ba san wace iri ba ce ba. So ya kamata gwamnatoci su rinƙa dubawa, suna ganin cewa suna duba, suna sara, suna duban bakin gatari wace irin wahala ɗan ƙasa zai shiga.
A matsayinmu na 'yan Najeriya ba mu yarda shugaba Buhari ya karɓo bashin nan ba, duba da yadda darajar naira mu ta kare, al'amura suka taɓarɓare, saboda basussukan nan an ka karɓo su a baya kuma 'yan ƙasa ba su gani a ƙasa ba. Rayuwa ta yi tsada, ilimi ya yi tsada, harkar kayan masarufi ya fi ƙarfin talakawa. Sannan abubuwan da suke faruwa yanzu a cikin rayuwar mutane, bashi ya karye wa 'yan kasuwa, ya karye wa mutane, saboda darajar naira ta riga ta karye. Ɗan kuɗin da zaka je ka samu bai wuce ka ci abinci a rana ɗaya kai da iyalinka ba. Makaranta ta gagari yara, ba mu da ƙwaƙƙwaran ilimi, ba mu da ƙwaruwan wani environmental wanda za a ce talaka ya samu ci gaba. Saboda haka a matsayin mu na 'yan Najeriya ba ma goyon bayan a karɓo wannan bashin. Mu abin da muke fata ma gwamnati ta rage basussukan da suke akanta domin naira mu ta daraja, kowa ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali, a samu zaman lafiya a ƙasa. Shine mu abin da muke fata, saboda wannan basussukan an karɓo su kala-kala kuma duk ba su haifar mana da ɗa mai ido ba, wanda a yanzu matsayin da ake ciki kullum mutane suna ƙara samun fatara da talauci da rashin hali na matsi na rayuwa.
A ranar 29 ga wata na Mayu ne za a rantsar da Bola Tinubu a matsayin sabon shugaban ƙasar Najeriya. Mulkin shugaba mai barin gado Muhammadu Buhari zai ƙare a ranar 29 ga watan na Mayu. Kafin hawan shi mulki, shugaba Buhari ya yi alkawarin magance matsalar cin hanci da rashawa. Shin ya samu nasara ko a'a? Shin wani ƙalubale ne a gaban gwamnatin Bola Tinubu? A wannan makon Alasan Bala ya tattauna da Auwal Musa Rafsanjani na ƙungiyar Transparency International domin jin amsoshin waɗannan tambayoyi.
Gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi alƙawarurruka kala-kala na wajen ɓangaren yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma toshe hanyoyin da ake yi wa ƙasa zagon ƙasa ta wajen ɓangaren tattalin arziki da martabar ƙasa ma gaba ɗayanta. Sai ya zamanto cewa an zo amma ba tare da shiri ba, ba a ma fuskanci menene yaƙi da cin hanci da rashawan ba. Saboda haka aka ta tafiya a cikin lalube a cikin duhu. Shi sa aka kasa cimma nasarar yadda za a tafi da hanyoyin da za a tabbatar da kan cewa an yaƙi cin hanci da rashawa, kuma waɗanda suke yi ɗin ba a ba su damar su ci gaba da yi ba. Duk gwamnatin da za ta zo ta yaƙi cin hanci da rashawa, dole ne ya zamanto cewa hanyar ba da kwangila da ake ta cuwa-cuwa dole ne a saisaita ta. Ba mu ga wannan saisaicin ba wajen ɓangaren yaƙi da cin hanci da rashawa na Muhammadu Buhari. Yaƙi da cin hanci da rashawa yana buƙatar kan cewa 'yan ƙasa a ba su damar da za su san bayanan da ke buƙana a cikin gwamnati, kuma in sun nemi bayanai a ba su. Sa'annan na uku, yaƙi da cin hanci da rashawa yana tafiya ne idan gwamnati tana bin dokar ƙasa, tana bin tsarin bin dokar umarnin kotuna. Sai ya zamanto cewa mun ga yadda wannan gwamnati take batali ko kuma take ƙin bin umarnin doka da kuma bin umarnin kotuna. Sa'annan mun ga yadda kuma ake takurawa 'yan jarida da kuma 'yan kare haƙƙin bil'adama da yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda shi ma alamu ne na gwamnati bata shirya na wajen yaƙi da cin hanci da rashawa ba.
Yanzu bisa la'akari da duk waɗannan abubuwa, shin an samu nasara dangane da yaƙi da cin hanci da rashawa da aka yi alƙawura?
To gaskiyar magana, ba a yi nasarar da ake buƙata ba. Shi da kansa Muhammadu Buhari ya san cewa bai yi nasarar ba, tunda ya san dai cin hanci da rashawa ƙaruwa i ba raguwa i ba. A irin maƙudan kuɗaɗen da ake sacewa a shekara a Najeriya ƙaruwa suka yi, da kuma yadda ake wa tattalin arziki zagon ƙasa, da kuma yadda ake karɓo kuɗaɗe na boge da sunan tallafin man fetur, da kuma irin basussukan da ake karɓowa wanda duk 'yan ƙasa ba sa gani a ƙasa ana cinyewa, ƙaruwa suka yi ba raguwa suka yi ba. Da kuma yanda ake amfani da bankunan Najeriya a zo a kwashi kuɗaɗen ƙasa a je a ajiye a ƙasashen waje, da kuma yanda ake amfani da kuɗaɗen haram a zo a yi kamfen na siyasa, a karɓi ko kuma a sayi mulki don ci gaba da tatse arzikin ƙasar Najeriya, wato political corruption kenan. Ba raguwa suka yi ba, ƙaruwa suka yi. Saboda haka gaskiyar magana, gwamnati ba ta yi ƙoƙarin da ya dace a ce ta yi ba don tabbatar da kan cewa 'yan ƙasa gaba ɗayansu, daga 'yan majalisa zuwa gwamnati mai zartarwa da hukumomin shari'a da jihohi, ƙananan hukumomi, da ita da kanta gwamnatin tarayya, ya zamanto duk gaba ɗaya tare da 'yan ƙasa kowa ya ba da gudunmawa don a tabbatar da kan cewa an rage cin hanci da rashawa da lalaci da zamba cikin aminci a Najeriya. Idan da an yi haka, da za a ce to gwamnatin Muhammadu Buhari ta taɓuka rawa, amma gaskiya inda ake daɗa amfani da ikon gwamnati a wanke waɗanda sun yi zalunci, an same su da laifin sata ko kuma cin amanar ƙasa, gaskiya wannan ba zai taɓa sa mutane su yarda cewa ma gwamnati da gaske take ba wajen ƙoƙarin yaƙi da cin hanci da rashawa.
Yanzu gwamnati mai jiran gado ta Bola Ahmed Tinubu, wanne irin ƙalubale za ta fuskanta dangane da maganar cin hanci da rashawa da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa a nan ƙasar ta Najeriya?
To gaskiya wannan gwamnati ta Bola Tinubu da za ta zo, gwamnati ce wacce dama 'yan Najeriya ba su ɗora a ka ba. Dama bai yi alkawarin cewa zai yaƙi cin hanci da rashawa kamar misali Muhammadu Buhari ba. Saboda haka tunanin da za a ringa masa ko kuma sauraron da za a yi masa ba zai kai sauraron da aka sa rai Muhammadu Buhari zai yi ba. Saboda shi da kansa bai ma fito ya ce ma ina ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da yake ce zai yake so ya yi ba. Amma ƙasa ta Najeriya da 'yan ƙasa suna fama da takaicin da raɗaɗin cin hanci da rashawa da ya jawo mana wato rashin zaman lafiya, rashin kwanciyar hankali, rashin ayyuka, rashin abubuwan more rayuwa da dai sauransu, da ita da kanta ma darajar ƙasar da ƙimayyata a waje duk ta zube a sakamakon cin hanci da rashawa. Saboda haka akwai ƙalubale wajen gwamnatin Tinubu don ta tabbatar da kan cewa mutuncin Najeriya da 'yan Najeriya ya inganta a waje da gida. Dole ne ko ya ƙi ko ya so ya ƙoƙari ya ga cewa ya toge hanyoyin da ake yi wa ƙasa zagon ƙasa, kamar misali man fetur, satan man fetur da ake yi, ɗanyen man fetur da ake a Najeriya, dole ne a rage ta. Idan ba a daina ba kuwa, ba ta yanda za a gwamnati ta samu kuɗaɗen shigar da za ta yi aikace-aikace.
Ghana na daga cikin jerin ƙasashe a faɗin duniya da suka fi kowanne yawan basussuka a wannan
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da masu sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.